Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin kuma wannan sabon labari namu mai suna Ni da Abokin Babana na marubuciya Jidda Lawals. Kashi na ɗaya. Da fata Allah ya saka wannan marubuciya da alkhairi ya kuma ƙara mata basira, amin summa amin. Ina fatan wannan labari shi ma zai nishaɗantar da ku ya kuma faɗakar da ku kamar yadda sauran littattafanmu suka saba ɗebe muku kewa. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ni da Abokin Babana kashi na ɗaya. A nitse na yi sallama ɗakin daɗi na, ɗakin a shimfiɗe yake da tattausan kafet, saƙar hannu ƙirar ƙasar Indiya. Ruwan hanta ne kamar yadda jeran kayan ɗakin suke. A hankali na zauna a kusa da shi ina kallon yadda yake sarrafa laptop da ke hannun shi cikin ƙwarewa. Ganin ba shi da niyyar dawo da hankalin shi gare ni, dama dai na san halin da baba in yana aiki baya mai da hankalin shi ga kowa har ni 'yar gaban goshin shi. Har sai ya gama abin da yake, remote na ɗauka na canza channel daga sport zuwa Zee World. Na ma manta ranar suna shirin nan da nake nacin kallo. Wato Love Look Like What You Made Me Do. Ɗan murmushi na yi na ce, "Wow, ni ma na manta da shirin nan." Dadi ya ɗan ja ya kalli inda nake zaune kafin ya mai da hankalin shi ga laptop ɗin shi. A taƙaice har aka gama shirin suka fara tallace-tallace, Dadi bai gama abin da yake yi ba. Ba a jima ba na ji na fara hamma. Remote na ɗauka na mayar mishi da tashar da yake kallo na miƙe. Daidai lokacin da ya rufe laptop ɗin shi ya kalle ni cike da kulawa ya ce, "Uwata, ya aka yi ne?" Sunan mahaifiyar shi gare ni shi yasa yake kirana da uwata, su momi kan ummi suke ce bu. Baki na turo cikin ɗan jin haushi na ce, "Ni barci nake ji, sai da safe." ‘Yar dariya ya kamo hannuna ya riƙe, ya janyo ni na koma kusa da shi na zauna ina ƙara tura bakina. Kumatuna ya ɗan ja ya ce, "Sorry my princess, na tsaye da ke ko? Akwai muhimman bayanai da na tura ne yanzu, shi yasa a yi haƙuri. Gobe za mu je mu sha ice cream ni da princess ɗita. Har yanzu shi kenan ko?" Kaina na kawar da kallon shi ya sa hannu ya juyo da fuska ta gare shi ya ce, "Kin ga, ina son na sa ki ji farin ciki ne na ɗan ɓata miki rai da na yi fa yanzu. Shi kenan ko?" Ban san lokacin da na yi ‘yar dariya ba ganin yadda ya yi da fuskar shi. Ina son babana fiye da tunaninku saboda yana so na sosai. Ƙaunar da yake min ko mahaifiyar da ta haife ni ba ta nuna min kwatankwacinta. Ban sani ba ko don hakan yana da nasaba da cewa ni kaɗai ce ɗiyarsu. Kai na girgiza ina ɗan murmushi na ji na haƙura, amma za mu je shopping ma, ka yarda? Ya gyaɗa kai ya ce eh. Tashi tsaye na yi na ce, "To sai da safe Daddy." Murmushi ya yi, "Ki tashi lafiya uwata." A main falo ne na ci karo da momi da alamun turaka za ta tafi. Ganin yadda ta ci kwalliya ba wai ta fuska ba, jiki sai tashin ƙamshi yake. Murmushi na yi na je na rungume ta, "Momi, sai da safe." Bayana ta ɗan shafa, "Okay, sweet dreams baby," ta ce min. Ta sake ni na wuce ɗakina, ita kuma ta tsaya tana kashe wutar falon. Ina shiga ɗaki na wuta na kunna na shiga zare kayan jikina ɗaya bayan ɗaya. Towel na zara na ɗaura a jikina na faɗa toilet ɗin da ke mana a ɗakina. Cikin bathtub na shiga na zauna bayan na tara ruwa mai ɗumi. Ban jima a ciki ba na fito a cikin toilet na yi shafe-shafen da zan yi na fito. Kayan barci na saka marasa nauyi, kayan da na bari a tsakar ɗaki. Na tsince na watsa cikin kwandon da nake tara kayan datti don na san idan na bari momi ta gani gobe sai raina ya ɓaci.
Momi mace ce mai tsafta da ba ta jurar ƙazanta ko ta anini. Kan ƙatoton gadona na yi tsalle na haye kamar wata ƙaramar yarinya. Wayana na cire daga jikin socket na kunna data. Social media na shiga na fara chatting da ƙawayena. Ban samu barci ya ɗauke ni ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. Ban jima da fara barci ba na ji numfashina ya fara min wahalar shaƙa. Rigar jikina na fara gyarawa daga jikina da nake ganin kamar ita ta shaƙe min wuya na kasa numfashi. Daga ƙarshe tashi ne gaba ɗaya na cire rigar na jefar ƙasan gado na koma na kwanta. Dama dan dole nake saka rigar bacci idan zan kwanta. Saboda faɗan momi ban cika kwanciya da riga a jikina ba saboda yawancin lokuta nakan ji kamar rigar tana shaƙe ni. Ban sani ba hakan sabo ne ko kuma hali ne ko kuma cuta. Ban sani ba. Domin ban ma lura ko na ba da mahimmanci don na sani ɗin ba. Kiran sallar asubahi a cikin kunne na yake masallacin unguwarmu a cikin gidanmu yake. Na saki gurnani a hankali saboda barcin da ya cika min ido. Da ƙyar na samu na iya buɗe idanuna suna koma suna rufewa na ɗauki kusan mintuna 5 kafin na tashi zaune. Gashin kaina da ya tattare ya barbaje min a fuska na tattara na mai da shi baya. A hankali iska ya shiga kaɗa sassan jikina. Hakan ya ankarar da ni yanayin da nake ciki na babu riga. Da sauri na dira daga kan gadon na ɗauki rigata na saka. Daidai lokacin momi ta leƙo gani na tsaye sa ta mai da ƙofar ta rufe. Ba tare da ta min magana ba. Wani irin yanayi fuskata ta nuna cike da jin daɗi da momi bata kama ni ba. Banɗaki na faɗa direct na ɗauro alwala. Na zo na yi sallah na zauna ina lazimi har sai da gari ya ɗan yi haske. Tashi ne na fita daga ɗakina sai da na je na gaida daɗi sannan na shiga kicin inda na samu momi da mama Sauda wadda take taya ta aikace-aikace suna ta ƙoƙarin haɗa breakfast. A nutse na gaida su sannan ni ma na je na kama musu. Muna gamawa na koma ɗaki na yi wanka na fito na ɓata lokacina sosai wajen fente fuskata da nau'in kayan kwalliya kala-kala kamar wadda za ta je biki. Sai da na gamsu da kwalliyar fuskata sannan na tashi na buɗe wardrobe ɗina wanda take shaƙe da kaya kamar na mutane 5 kofi. A hankali nake ƙara musu kallo har idanuna ya sauka akan wata atamfa Cote d'Ivoire. Ruwan kofi wanda aka mata zane da peach da yellow a jiki. Ɗinkin riga da skirt ne, skirt ɗin pencil ne sai rigar doguwa. Don ta kusa kai min gwiwa. Ita kanta ɗinkin ya kama ni cif daga ƙirjina daga duka dai komai ya fito. Ina gama saka kayan na simple ɗaurin ɗankwali na ɗauko gyale mai ɗan faɗi peach color da ‘yar ƙaramar jakar na rataya na fita bayan na ɗauki wayar hannuna da takalmi coffee color mai ɗan tudu. A kan dining na samu momi da daɗi har sun fara karyawa duka kallo na suka yi. Gani yadda na ci kwalliya cike da alamun tambaya. Kujera na ja na zauna a kusa da daɗi ina kallon su. Makaranta zan shiga na aiko na ɗauko na karɓo IT letter na daɗi. Dadi ya gyaɗa kai ya ci gaba da cin ƙosai shi yana korawa da kunun gyaɗa mai daɗi. Ni ma kunun gyaɗa na tsiyaya a kofi na buɗe madarar Peak na ƙara a ciki na fara sha. A natse muka gama cin abinci na tashi na ɗauki jakata tare da yafa gyale na ina kallon su. Momi da Dad zan wuce sai na dawo mum ta ce Allah ya kiyaye. Dadi ya ce ko dai in sa direba ya kai ki tunda ba jimawa za ki ba. Kai na girgiza no daɗi zan bi bus kawai. Ya gyaɗa kai. Kuɗi fa nan ma kai na girgiza ina da kuɗi sosai a wajena daɗi. Nan ma kai ya gyaɗa okay to ki kula sosai. Murmushi na yi na juya na fita cike da jin daɗin yadda iyayena suke kula da ni.
Ta kowane fanni ni kam sai dai in gode wa Allah da ya bani iyaye kamar su. Motar bus na direct sai ƙofar gate ɗin Kaduna Polytechnic, inda anan nake karatun diploma na akan Science Lab Technology. Kasancewar an tafi hutu makarantar babu mutane sai tsille-tsille wanda ba su tafi hutu ba kawai. A hankali nake takawa har na je ofishin IT coordinator namu. Na karɓi IT letter na na fita. Hostel ɗin mata na wuce daga can ɗakin ƙawata Ramla don na san ba ta tafi hutu ba. Illa kuwa ina yin sallama cikin ɗakin su muka ci karo da juna cike da ɗoki muka rungumi juna muna juyi a tsakar ɗakin. Kafin daga ƙarshe muka dire a kan gadonta muna dariya. Kallonta ta yi, kallona ta yi daga sama har zuwa ƙasa. Ta gyaɗa kai tana ‘yar dariya in yi ‘yar dadinta. Wannan irin kyau haka kamar wadda aka wanke da inji. Duka na kai mata a cinya ina dariya, ke baki da mutunci Ramla. Duk uban ƙashin nan da na rame gaba ɗaya tare da yin ɗan wuya. Za ki ce na yi wani fresh. Sai da muka gama shaƙiyancinmu na abokai sannan na kalle ta. Ke ni ba wannan ba. Ya zancen inda za mu je mu yi IT don ba ki karɓi leta na da wuri ba na sani. Cikin wajejen da suka samu ko zan samu. Ta girgiza kai, duk an cika a wajen fa ba za su iya ɗaukan ki ba. Wannan sanin makaman aikin ba za su ɗauke ki ba. Ni ma tun satin da ya wuce na kai nawa suka ce wai an cika. Fuskata ta ɗan yamutse. Lallai ya zan yi kenan. Kafaɗata ta ɗaga, oho, ba ke kika tsaya ba kina ɓata lokaci, ai da kin zo kin karɓa da wuri da tare za mu yi. Ni a Kano zan yi nawa. Na kalle ta na ce Kano kuma a ina? Cikin BUK. Kin san Anta Biye tana aiki a lab ɗinsu. Shi ne ta ce in je in yi kawai. Har an kai leta ɗinmu kuma sun karɓa. Abin da ya shigo da ni makarantar kenan na kawo takardar karɓa da aka yi min. Shiru na ina jijjiga kai, Ramla ko dai ni ma can zan je yi nawa gwajin aikin ne na sanin makama. Na san mawuyacin hali ne in samu waje a nan. Ta kalle ni, wa kike da shi a Kano? Na ce oho. Dadi yana da mutane da dama a can. Na san ba za a rasa ba. Idan can ɗin ne sai in dinga zuwa duk ƙarshen sati gida ko? Zan tambayi Dadi in ji dai tukunna. Yaushe za ki tafi Kano? Ranar Asabar ƙila ni ma zan tafi, ta bani amsa. Na gyaɗa kai kawai, kayanta na taya ta haɗawa tare muka fito da ita. Janyo mata tiroli ita kuma tana jan ƙaramar jaka muna tafe muna hira har bakin gate. A nan muka ci karo da shi. My crush, wata irin bincike da murna suka rufe ni. Ya Allah, ji ne kamar daga tsalle ta gaban mu ya wuce ba tare da ya kalle mu ba. Duk yadda na so in daure ƙarasawa kasawa na yi. Ban san lokacin da na kira shi ba na ce Munir. Cikin wata iriyar murya mai kama da raɗa. Duk da haka sai da ya dakata da tafiyar da yake yi ya juyo ya kalle ni. Kai na durƙusa ƙasa ina jin wasu irin abubuwa na min yawo a jiki. Cikin siririyar murya shi da zan iya cewa ita ta tafi. Muryarsa da zan ce ita ta fi komai ɗauke hankalina game da shi ya ce, "Oh Ummi, ya kike?" Murmushi na saki a hankali. Kaina na ƙasa na ce lafiya ƙalau, ya karatu? Ya ce lafiya lau. Bari in wuce sai an jima, ya faɗa. Sannan kuma ya ce gaskiya shigar nan taki ta yi kyau. Bin shi na da kallo yana tafiya a nutse ina wani irin murmushi kamar kumatuna za su haɗe da kunnuwana. Sai da na daina ganin ƙurar shi sannan na mai da kallo na ga Ramla, wadda ta coge a gefe tana jifa na da rara. Murmushi kawai na yi tare da ɗaga mata kafaɗa na ja tiroli ɗinta na yi gaba. Tsaki ta ja ta biyo bayana, wallahi tallahi baby kina bani haushi a rayuwa. Akan Munir ɗin nan kin Ki raɓe wa namiji yana zabga miki jan aji, yana jizga ki koyaushe. Yanzu ka faɗin Kaduna Polytechnic waye bai san cewa kina son wannan gayen ba? Abin haushi ma da alamun baya yi da ke. Fuska na haɗe sosai, abin da ke haɗa ni da ita kenan kushe mu ne. Bata damu da yadda na haɗe fuska ba ta ci gaba. Haba baby, ki daina bayar da mu mana. Akwai fa samari masu kyawawa masu aji a makarantar nan da ke suke binki. Amma ki biye wani wanda bai san kina yi ba, ya ma san kina yi kawai wulaƙanta ki yake. A fusace na kalle ta na ce, eh, ai dama ban ce miki yana so na ba ko? Hakan bai dame ni ba. Inda rai ai da rabo zan ci gaba da bibiyar shi kuma har sai ya so ni. Idan hakan yana ɓata miki rai sai ki kau da idanunki daga gare mu shine kawai. Kallona ta tsaya tana yi kawai, ba wai yau muka saba irin wannan musun ba in dai akan Munir ne. Kai ta girgiza a hankali tare da furta, Allah ya ganar da ke. Cikin gatse na amsa da amin. Muka ci gaba da tafiya har bakin gate ba tare da kowa ya sake cewa komi ba. Dama zuciya ce ta kowa a wuya. Magana kaɗan sai ta tunzura mu. Muna fita bakin gate kowa ya nashi ɓangaren. Ita ta ɗau motar Abuja, ni kuma na ɗau drop ɗin tricycle wanda zai kai ni har unguwar Rimi. Lokacin da na isa gida ƙarfe 12 na rana ba ta ƙarasa ba. Kayan jikina na cire na saka na shan iska marasa nauyi na nufi kicin. Tare da momi muka haɗa abincin rana ta shirya wa daɗi nashi a cikin wani ƙaton basket mai kyau. Har da wani ƙayata shi da 'yan fulawoyi. Wannan al'adar tun da na tashi na ga momi tana yin ta. In dai daɗi yana gari to abincin shi daga gida ake kai mishi. Ba zan ɓoye ba, abin yana burge ni sosai. Ina da niyyar yin wannan al'adar idan na yi aure. Direba ta ba ya kai mishi ofishin kula da harkar shige da ficen jirage ta jihar Kaduna, inda a nan yake aiki a matsayin president na wajen. Ni kam sallah na yi sannan na fito dining ɗin. Tuwon semovita ne muka yi da miyar ɗanyen kuɓewa wanda ta sha busasshen kifi da tantakwashi da man shanu, sai tashin ƙamshi take. Sai zobo mai sanyi shi ma an yi decorating ɗin shi da 'ya'yan itatuwa. Muna hira da momi jefi-jefi muna cin abinci, na gaya mata yadda muka yi da Ramla game da IT ɗina. Shiru ta yi tana kallo na kafin ta ce, "Za ki iya ko Ummi?" ‘Yar dariya na yi, haba mun, haba ai ba zan ai fa zan iya, kamar ban taɓa yin zaman Kanon nan ba ne, insha Allah zan iya. Bayan haka zan dinga yin weekend ɗina ai a nan. Kai ta gyaɗa, sai ki jira daɗin ki ya dawo. Ko da na faɗa wa daɗi abin da ake ciki ya ɗan nuna damuwar shi akan gidan da zan bari. Ya ce, uwata tafiya za ki ki bar mu mu biyu ne a cikin gidan nan kamar mayu. Ni kaina kuma sai a lokacin na ji jikina ya fara sanyi. A sanyaye na ce, to daɗi, ko dai zan bari sai shekara mai zuwa sai in je. Dariya ku suka saki shi da momi. Dadi ya ce, oh haba princess, ba haka ba ne, ai mugunta ta ba ta kai haka ba da zan hana ki karatunki. Bari in kira Dr. Ibrahim, abokina ne, lecturer ne shi a BUK, sai mu ji yadda za a yi. Muna zaune ya kira shi suka gama magana suka yi sallama. Wai ya ce za ki samu sai dai a microbiology lab ɗinsu. Murmushi na yi, daɗi ka san fa dama na ce maka idan na gama wannan program ɗin zan nemi microbiology a ABU. Ya ce faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Na gyaɗa kaina ina murmushi, ya ce gobe zan tura mishi leta ɗin sai a kai. Allah sarki princess ɗina, zan yi kewarki. Da dare kuwa kamar yadda daɗi ya yi min alkawari muka fita Chicken Republic muka je. Ya sai min gashin kaji muka tsaya a Free Center. Ya sai mana ice cream da tarkacen snacks muka koma gida.
Tare muka zauna muka ci komai, sauran kayan momi da ta je ta adana su. Mun yi ɗan yi hira da su kaɗan har zuwa ƙarfe 9:30 kafin na musu sallama na wuce ɗakina. Kayan barci na sa na kwanta rubda ciki idanuna a rufe. Daddy gaskiya ya faɗa. Tun yanzu nake jin kewarsu tana baibaye da ni. Anya kuwa zan iya? To uwa, nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan sabon labari namu mai suna Ni da Abokin Babana na marubuciya Jidda Lawals. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.